Jama'a, assalamu alaikum. Suna na Turai Sale Sale.
To, ga ki nan a wannan wuri, da me da me kike karɓa?
Na karɓi taki, na karɓi maganin ƙwari, na karɓi buhunan alkama, na karɓi maganin magunguna na abanga na maganin ƙwari dai na wurin noma waɗanda suke kare abanga suke kashe ƙwari da na noman nawa ya ba da. Ina yi ma al'ummar Tsafe kira da cewa dan Allah duk wanda aka ba wa'anga kaya ya yi amfani da shi ya ta hanya mafi alheri. Misali, ba a ce a saida wa'annan kayayyakin ba, amfani aka ce a yi da su na lokacin noma, kai noma da shi na noman rani ne wannan. To dan Allah ina kira ga al'umma maza da mata da suka amfana da wa'anga kayan, dan Allah su yi amfani da shi ta hanya mafi dacewa, su yi noma da shi, ba wai dan dai su saida ba ko su karyar da shi a wulakance ko su saida a banza ko 'yan sari su shigo su zo su ce su sara musu su ba su kuɗi. Bai kamata su yi haka nan ba, dan Allah kar su yi haka nan, su yi amfani da shi yanda aka ba da umarni a yi amfani da shi.
Kun taɓa samun irin wannan tallafin ga sauran gwamnatocin da suka
Ha, ina muka taɓa samun irin wannan alfarma? Abubuwa alheri na shigowa yanzu lokacin gwamna mai daraja, gwamna Dauda Lawal. Ba mu taɓa samun irin wannan tallafi ba tun da muke, babu gwamnan da ya taɓa ba mu wannan
Allah ku ɗan rage conference ɗin ku, ku koma daga can ganin ku annan mutanen ke yi.
Su kamar waɗanda suke neman tallafi, taimako, to mun san irin su, sai muka zazzaƙulo su aka sanya su domin su yi amfani da wannan ta hanyar da fi dacewa.
Ko kun taɓa samun irin wannan tallafin ga wasu gwamnatota da suka wuce?
To a gaskiya tun da aka fara gwamna, tun daga Bal wanga Abdulaziz Yari, ni dai gaskiya ban taɓa ganin an yi irin wannan tallafin ba in ba ga wannan gwamnatin PDP na Dr. Lawal Dare. In ba gare shi ba, ni dai ban taɓa samun, ban taɓa dai ma gani gwamnatin da ta yi irin wannan ba sai wannan ga gwamnati DLD ɗin ga namu.
Duk da yake ana tallafi daban-daban, wannan ganin na noma ne an sa mata. Ko akwai wani tallafi na wasu ayyuka daban da aka ɗauko mata saɓanin wannan na noma?
Gaskiya ko ƙwarai da gaske, bayan na noma akwai tallafin da matar gwamnan mu Dr. Dauda Lawal Dare wanda take ma ba da. Kaga akwai lokacin da matar gwamna ta ba da, His Excellency Huriya Dauda ta ba da tallafi ga tsofaffin mata 100,000 da suka amfana. Sannan kuma ta ba da ga 'yan kasuwa 150,000. Sannan kuma ta ba da 60,000 60,000 ga matasa haka, ga 'yan ƙananan kasuwa da kuma 'yan ƙananan mata masu sana'a hannu na cikin gida. Ta ba su wasu 50,000, wasu 25,000. A haka nan aka yi ta ba da sosai.
Ganin mata kuma kuna amfana da wannan tallafi, wane irin gudunmuwa ko addu'a ko fatan alheri za ku yi ma wannan gwamnati?
Fata, babban fata na alheri ma da muke ma wannan gwamnatin tamu, Ubangijin Allah shi ƙara mashi ɗaukaka da nisan kwana tare da matar shi, sannan kuma Ubangijin Allah shi ƙara yi mashi jagoranci ga wannan ƙuduri na alheri da yake da shi ga na jihar Zamfara. Domin an ce wannan na noman rani ne, akwai na noman damuna na nan ta yi. Sannan ita kuma matar shi, ita ma ƙudurinta na nan na alheri bisa kan mata. Za ta buɗe sana'o'in mata, inda mata za a dinga tallafa ma mace, za a koya maki sana'a ne, amma kuma za a dinga baki kuɗi 10,000 10,000 duk sati, duk wata. Kuma sannan idan aka karantar da ke sana'a kika ƙare, za ta baki abin da kamar mace in ta koyi tela, za a bata keken ɗinki da injin na tada injin idan babu wuta, wanda za ta jona da keken ɗinkin ta. Sannan kuma za ta bata tallafi, za ta bata kuɗi, ba mu dai san iyaka kuɗin ba, wanda za ta ba da nata sai kayayyakin zare da abubuwa na ɗinki. Sannan shi kuma mai daraja gwamna ya ce zai ba da kuma taki na noman damuna ba da daɗewa ba. Sannan kuma ga tallafin da yake ma ma'aikata, domin mai daraja gwamna gaskiya ya kula da ma'aikata, wanda ya zanto ma'aikata ba mu taɓa samu gwamna da ya kula da mu ba irin Dr. Dauda Lawal. Ba mu taɓa samun gwamna da ya kula da mu ba, amma ga tallafi na yana ta ba mu iri-iri, ga kuɗi na ya ba mu kwanaki, sai dai ma'aikata suka ga alert kawai, kowa na ta ga alert, sai tsalle kowa yake ta yi, maza da mata. Kuma kowa ne ba bambanci, bai ce ko ɗan APC kake ba, APGA kake ba, babu ruwan shi, kowa ya ba, ya ce kowa a dawo a zo a ɗinki a tahi tare. Da kuma ga kuma maganin tsaron ga da yake kai, Ubangijin Allah da ya saka ma gwamnan mu Dr. Dauda Lawal Dare alheri. Ubangijin Allah shi ɗaukaka shi, Ubangijin Allah tona asirin makiyan shi da mashi mashi zangon ƙasa na bayyane da na ɓoye. Ubangijin Allah tona masa asiri ya ɗaukaka shi sama gare su.
Muna godiya da ba mu lokacin ki da ke rake da.